Assalamu alaikum 'yan uwa, abokai kuma masoya ga kamfanin Algaita Dub Studio. Sunana Mai Suburbuɗa, makabci ne ni, haka zalika ɗaya daga cikin wato masu gudanar da fasara a kamfanin Algaita Dub Studio. To da fara dai, kafin na antaya zuwa makasudin an tayo muku wannan ɗauka, ina so na fara da godiya da kuma jinjina gare ku masoya na wannan kamfani Algaita Dub Studio, domin kun kasance na tsawon shekaru kuna bibiyar fasarorin wannan kamfani. Haka zalika kuna ba mu goyon bayan ku, kuma kuna ba mu ƙwarin gwiwa, kuna ƙarfafa mana gwiwa a bisa aikin da muke yi. To a bisa wannan, ko kuma in ce dangane da wannan, a dalilin wannan nake so in muku jinjina da godiya ta musamman. Godiya sinki sinki over. To madalla. To bayan haka kuma zan tsunduma ga makasudin da ya sa ne wannan ɗauka. Ga waɗanda suka kalli sabuwar fasara da muka fitar ta fim ɗin Uwar Watsi, na san cewa kun yi lura da cewa akwai sabbin muryoyi da muka antayo muku, wance sabbin makafta da muka shigo muku da shi cikin aikin. To hakan kuma mun yi shi ne domin mu ga cewa mun buɗa, ya zamana an ƙara samun waɗansu wanda za su shigo su koyi wannan aiki, domin muna so mu faɗaɗa abin. Akwai ayyuka da yawa da muke so mu yi, to amma makaftan da muke da su a ƙasa gaskiya yanzu aikin zai musu yawa. To haka zalika ya sa muka yi tunanin za mu buɗa domin wasu su shigo. To da yanzu mun fara sa wasu a cikin wannan fasara da ta fita, wato ta Uwar Watsi. To shine dai nake so na yi amfani da wannan dama na ji daga gare ku. Me ra'ayinku dangane da waɗannan muryoyi da kuka ji? Shin akwai wani gyara da kuke ganin za ku iya kawo shawara a kai, ko kuma kuna ganin akwai wato wata shawara da kuke so ku bayar, ko wani abin nan da kuke wani tsokaci dangane da shi wannan sabon al'amari? Wannan dai shine dai a taƙaice. Me ra'ayinku? Domin gaskiya wannan mu dai ta ɓangaren mu abu ne wanda muke ganin muna so mu kawo shi domin mu ƙara inganta yanayin yadda ayyukan mu ke tafiya. Haka zalika kuma hakan zai bunƙasa yanayin saurin samuwar ayyukanmu da fasarorinmu. To amma ina so dai na ji me ra'ayoyinku, kuma kamfani za ta duba insha Allahu, daga nan za mu ga me ya kamata a yi kuma ya za a ɗora al'amarin. To da wannan nake cewa na gode, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai na ga saƙonninku. Godiya gare ku, jinjina. To ai kenan,